Ahlul Baiti Broadcasting Service, ABS, tashar 'yanci da sadaukarwa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda na riga na faɗa, yau ranar 40 ne na shahadan Sayyid Qa'id, wanda abin da ya haɗa mu kenan ana mujajen ranar 40. To tun jajen ranar 40 da addu'a ranar 40 waɗansu abubuwa ne ma'asurai a wajenmu, da akwai addu'o'i da akan yi, akwai ziyarce-ziyarce da akan yi wanda yake ma'asurai, wanda ainihin mutane ɗaiɗai ko za su yi. Amma mana mun haɗu ne don mu yi tunatar da junanmu kan waɗansu nukuloli. Tabbas a shahadan Sayyid Qa'id ta fito da waɗansu abubuwa shigen irin yadda shahadar Imam Hussein alaihi salam a Karbala ta bayyana. Imam Hussein alaihi salam ya sadaukar da ransa ne a Karbala don ya nuna wa al'umma ina gaskiya take, ina addini take yake, wane ne shugaba. To ba ma kawai al'umma ba, hatta ma ɗaukacin bil'adama gaba ɗaya san ina ne adala take, ina zalunci yake. Su a ganin makiya wancan lokacin, gashi a falalin daji shi da mutane kalilan ba su kai 100 ba, su kuma suka zo da dakaru aƙallan takdiri an ce mahaya 30,000. Ma'anar mahayi yana nufin wanda ke yaƙi a doki. Su kuma in kaga mayaƙan doki, to mayaƙan ƙasa na nunka su ninki biyu ko uku, wanda yake mafi yawan takdiri ya nuna cewa gaba ɗayansu sun kai su kimanin 200,000. Akan kisan mutum 100, ƙasa da 100 ma, don Imam da shi da iyalansa su 18, sabansu kuma 60, duka dukansu kaga kamar 78 kenan. To su kuma ne aka kashe gaba ɗaya, illa ya kawo wanda aka bari mata da yara wanda suka wanzu, don a cikin wanda aka kashe ɗin har akwai mata da yara cikin wanda aka kashe. Jimla dai an kashe mutum 78. To amma mai abin da su waɗanda suka ɗauka magana ya ƙare, an murƙushe su a falalin daji, za ma a ji tsit ne, ba wanda ma ya gani. Amma sai abin da ya zama ya biyo baya sai ya zama akasin abin da suke sa tsammani. Tun kafin a yi 40, Yazidu in ya fito duk gari cewa su mutane suke cewa la'anatullahi alaika ya Yazid, la'anatullahi alaika ya Yazid, la'anatul mutanen gari. Da ya zo ya sar da ya birkice, sai ya zama yanzu duk bukatun ma Imam Zainul Abidin ya yadda ya baya. Ya ce duk abin da ke so ya faɗa za a yi masa. Ya ce ina son a fara zaman jaje a nan fadanka. Ya ce a ba zai yiwu ba, a nan fada na ai ba. Sai suka ce ai ka ce masa duk abin da ya tambaya za ka yi masa. Sai ce to shi kenan. Aka yi fara jajen farko a fadansa. Ya ce ina son kuma in za a koma da mu abi da mu ta Karbala. Ya ce duk da abin da duk ya yadda duk ya bayar. Amma ya ce ina son hijabin mahaifiyarmu wanda ya ce ba hijabin ma, duk kayan da aka karɓa wajen su duk a ba su kayan su. A wani ruwaya ma an ce har da kai ma, har da kan Imam Hussein ya ce duk a ba shi da shi. A wata ruwaya akwai wannan. To kun ga wato kenan yanzu yadda abin da suke tsammani sai ya zama ba haka ba ne. Wannan sai ya raya wannan sadaukarwar Imam Hussein, sai ta raya a wannan addini, aka san ina gaskiya take, aka gano waye azzalumi. To wannan ina wannan ba sai wannan ba tarihin wannan nake son kawo mana ba, ina kusa in kwatanta shi da wannan ne. Shi sai da Khamenei ya san shahada zai, kuma dama dai Allah ta'ala ya jinkirta masa shahada ne tun shekara miladiya 1980 aka sa masa bam ya tashi da shi, aka ɗauki ba rai ba numfashi, aka kai shi asibiti, sai aka ga ya fara numfashi. Shi nan ne ya rasa hannunsa na dama har ya zuwa shahadansa, ya zo hannunsa na dama baya aiki. To.
Kuma Allah ya jinkirta masa shekara 46. 46. Kun ga shi shahidi ne. Na san lokacin da muka je, wanda kuka ga ko ba ku ji magana ba, za ku ga hoto. Ita Malama Zainab ta ce tana roƙon shi shahada, ya roƙa mata shahada. Sai ce ai ke shahidiya ce. Sai ce dama na ga miki, ai ko yanzu ko ɗayan mai shahada, shahada yayi, dama shahidi ne. Sai shi ma shahidi ne mai rai. Mu an mana harbin mutuwa ne kuma Allah ya raya mu. Saboda haka duk lokacin da mutuwa ta zo ma shahada ce. Saboda an jinkirta mana shahada ne zuwa lokacin da Allah ya so. To sai shi shahidi ne mai rai, shi Sayyid Khamenei a raye, kuma har ma a lokacin da ke cewa su wa'annan suna cewa su kashe shi, to ai shi ya tsufa, kuma mafi yawan lokaci yana kan kujera ne ma. Yanzu matasa su ne suke da hamasa, suke aiki, kuma su in suka kashe za su yi babban kuskure. To abin almuhim shine shi fa ya san za a kashe shi ne, kuma shi ya tsaya kan cewa shi ba zai tafi ko ina ba, abin da zai sami mutanensa ya same shi. Wannan hatta ma wanda suke tare da shi sun san abin da zai same su, su ma sun tsaya ne tare da shi tamaman, kamar yadda suka tsaya tare da Imam Hussein, suka ce sai dai su tafi tare. To haka waɗannan mutane suka yi, kuma sun san abin da ya same su kenan. Kuma abin da ya same su ya same su, sai su waɗannan mutanen makiya sai suka ɗauka ai shi kenan sun gama da sama da babban jagora da kuma manya-manyan kwamandojin yaƙi, duk an kawar da su, kwamandodi 40. To inda su waɗannan mutane suka buga, makiya suka buga, kaga na farko sun ɗauka cewa al'amarin kwana 4 ne kamar da suka bai. Farko in suka kawar da jagora da manya-manyan kwamandodi, to jama'a kuma dama sun gaji da mulkin, za su tashi su fito su ce ba su so. Shikenan sai kawai sai a sami sauyin hukuma. To kai wato kamar da suke so za su je ne su ceci mutane daga ƙangin wannan hukuma. Amma tambaya, mai yasa suka harbi yara ƙanana, 'yan makarantar firamare, 'yan shekara 6 zuwa 12, a me sunan Minab? Wannan ina ji ya ce 165, don adadin yana ƙaruwa, ya kai 185, domin da yawan su an kai su sun kwanta a asibiti ba lafiya, 'yan ƙananan yara, wasu kuma suna cikawa. Saboda haka adadin yana ƙaruwa. Muna iya cewa kusan 200, don gaba ɗayan makarantar firamare ne aka harba. Kuma an san 'yan mata ne, firamaren 'yan mata daga 'yan shekara 6 zuwa 12. To wannan me ma'anansa? In wancan babban jagora ne an kashe shi da waɗannan kwamandodin sojoji, to waɗannan 'yan ƙananan 'yan matan kuma shi kuma kashe su yana nufin mene? Su ma jagorori ne? Su ma kwamandodi ne na yaƙi? To wannan zai gaya maka manufan waɗannan masu kisa. Al'umma suke so su kashe. Kuma suka kai hari makarantar sakandare ta 'yan mata, su kuma suna wasanni, suka kashe guda 40. Su kuma 'yan matan daga shekara 13 zuwa 18, sun kashe 40 a rannan duk a wannan ranar farko ɗin. To duk shi ma su wa'annan zaka ce, to me yasa ma 'yan mata bil akhas, 'yan mata ƙanana, 'yan shekara 6 zuwa 18, 6 zuwa 12 an kashe wajen kusan 200. 12 zuwa 18 an kashe sama da 40. To shi mene ma'anan wannan? Daga nan kuma sai shi wannan yana ya fara maganganu daban-daban. Ya ce zai share Iran a doron ƙasa. Kai da kace za ka ceci mutane kuma za ka share su a doron ƙasa, me ma'anan wannan? Ba ka ce za ka cece su ne saboda gwamnatin musulunci ta kuntata musu ba? To ya za kuma ka share su a ƙasar doron ƙasa? Sai ya ce zai canza hukuma ɗin, zai harbi abubuwan more rayuwa wanda al'umma ke amfani da su, irin ruwan famfo da wutar lantarki da sauran da gadaje da ire-ire da hanyoyi, duk zai harbi wannan. Sai a fi irin ku sai fara harbi, sai fara harban kuma masana'antu.
Aka harbi masana'antar siminti. Don Allah, tunaninka masana'antar siminti ya shafi yaƙi? Da masana'antar ƙarafa, aka harbi ruwan famfo inda ake tace ruwa, don akwai wuraren da ake amfani da ruwan teku a tace ya zama ruwan sha. Kusan ma ƙasashen Larabawa nan gaba ɗaya sun dogara da tataccen ruwan teku ne. Kun san ruwan teku gishiri ne, baya shawuwa, amma akwai inda ake yi a tace shi, kamar yadda ake tace gurɓataccen mai, haka ake tace ruwan teku ya dawo na sha. Wato akwai matatu, za ka gan shi kamar matatan man fetur, shi ma ana tace ruwa ne, ya bi matakai matakai ya fito ya zama ruwan sha. To suka harbi na wa'ansu, Allah sa dai su a Iran wasu wuraren suke amfani da irin wannan matatu suka harba, su kuma suka harbi wutar lantarki suka harbi. To duk zaka tambaya, wai wannan ceton mutane ne wannan? To sai gashi abin ya wuce nan. Wanda suke ce ma sakataren tsaro su a wurinsu, wato muna iya cewa minista, ko da ke ba minista suke cewa masa, suna cewa sakatare ne, duk ɗaya ne dai. Mu a wurin a luga ɗin ce ministan tsaron Trump ya ce su a wurinsu ba bambanci tsakanin Shi'a da Sunna, duk Musulmi abokan gabansu ne, kuma duk za su kashe su duk cikansu, ko kuma a canza addini. Wannan ɓalo-ɓalo ya faɗa, ba fa abu a asirce ba. Da ya faɗi wannan magana, sai su waɗansu ƙasashen Laraba har suka ce wannan maganar da kai ba za ta taimaka ba. Har da su Saudi Arabia, wannan magana ba za ta gurɓace, ba za ta taimaka ba. Abin da suka ce kenan. Sai kuma ƙasa irin su Malaysia, Indonesia, Iran kuma suka ce ai wannan ya nuna a sarari da wa ake faɗa. Wannan kuma shine gaskiyar magana. Ya ce ba wani bambanci, su gaba ɗaya Musulmi ne. Kun san muna da mutane wawaye ana, su suna ce ma Iran Shi'a ne. To wannan shi ga wanda suke kai harin sun ce maka su ba ruwansu da wani bambanci, su gaba ɗaya Musulmi abokanan gabansu ne, kuma za su kashe su duk cikansu ko kuma a canza addini. Kun san ma'anan canza addini? Ya koma yadda suke so. A halatta luwaɗi da maɗigo, liman ya zama yana iya ɗan luwaɗi ne. Kuma kun ga shugabanninsu masu lalata da ƙananan yara, masu bayan sun lalata yarinya ta ji jiki suna jin ma, akwai wanda aka ce shi ma Trump yana wai na ji ba wai ba, wani sanato ne kusa da shi ya faɗa, ya ce shi yana jin daɗin ya ga yara suna cin wuya. Wannan shi wani senator ce ɗin shi ya ce ya san Trump sare shi in yana kan ji daɗin ya ga yaro yana cin baƙan wuya sai ya dariya, kuma yana ƙin yara. Ko kuma kun ga wannan yaƙin, to sai su je su lalata da yarinya ta ihu, su yanka ta, su gasa, su ci. Wa'annan su ne kun ga su. To ko wanda kansa ya waye ai a cikin shugabannin Larabawa na an ga wani a cikin su ko? To kun ga wanda kansu ya waye irin wannan transformation, ya ce sai dai a transforming religion, wato ko dai a daina Musulunci ko a transforming din shi ya koma yadda suke so. Kun ga transformation ne a irin wannan, a ce an yanzu an waye, an zama daidai da su. To sai kuma wannan mutumin ya har wala shi wannan, me sunan shi, ministan tsaron Trump ya sake, Hegseth yake. To shi kenan, koma mai sunansa, ya faɗi wata magana kuma, an ce wa ya sha giya ne, ya ce "Kill all Muslims." To ka san akan ce in mutum ya sha giya ya magana, dama ya niyyar ya magana ne. In ka ga in dan giya zo ya zage ka, dama yana so ya zage ka ne, sai ya fake da giya, kila ma bai bugu ba, yana zai ya tambalin sai ya zage ka, don dai ka ce in wata aka ce ka zage, zai ce ai na sha giya, ai ban sani ba, dama da gangan ne. To ya ce "Kill all Muslims", a kashe duk Musulmi. Kuma aka yi interview da shi, na ga interview an sa abin, aka ce to ka sha giya ka ce a kashe duk Musulmi, sai ya dariya. Kuma yanzu ba a giya yake ba. Kuma har yanzu maganan nan da ya na farko na cewa ba ruwansu da bambanci tsakanin Shi'a da Sunna, duk Musulmi abokanan gabansu ne, kuma za su kashe su duka ne ko kuma a canza addini. Shi mai gidansa bai ce haka man abin da ya faɗi ba daidai ba ne. Na ga muku wayansu ƙasashen Larabawa da wayansu ƙasashen Musulmi sun tur da wannan magana da yi. To can a wajensu, a Musulmin Amerika sun fito sun yi Allah wadai da abin. To kuma 'yan majalisa da yawa sun yi tir da wannan, amma waɗansu sun ce wannan mutumin abin da ya faɗa hakikanin magana ne, gaskiya ce kawai ba.
Dama shi ne kawai gaskiyan da ba a faɗa ne shi ya faɗa. To kun ga shahadan Sayyid Khamenei ya tona mana wannan. An gane cewa yanzu an gane su wane ne makiya, makiyan nan wa suke ƙiyayya da shi. Su sun faɗa da bakinsu kuma sun nuna ayyukansu. To kuma ya nuna mana munafukai wanda suke fakewa da cewa su suke kare wurare masu tsarki na addinin Musulunci, ashe karnukansu ne. Kuma nuna cewa duk abin da Amerika ta sa a wayannan ƙasashen, ta sa ne dama don ta yaƙi Jamhuriyar Musulunci, domin kuma su taimaka a ƙirƙiri wannan Isra'ila babba. Dama an yi domin Isra'ila. Kaga da abin ya taso sai su sun ɗauka ana ce musu wai ana kare su ne. Daga wane? To ƙarshen al'amarin sai ya zama sun kwakwashe kayan kariyan sun kai ma Isra'ila, an ba su wawu. Sai kuma Isra'ila tana kai musu harare, don wasu hararen da aka kai aka ƙoƙƙona waɗansu wurare ko aka kai kan fararen hula, ba Iran ta kai ba, Isra'ila ta kai. In ka ji hari ya je Saudi Arabia ya kan mutane ko ya ɓata wani abin shan ruwan mutane, to Isra'ila ta kai. Don tana ganin cewa tun da ƙarshen ta zai zo, to dama su sun gina wuraren ne don amfanin kansu, za su lalata komai. To kun ga yanzu kuma bayan kwana 40 ɗin nan, ai sun koyar da mu abubuwa da daman gaske. Na gaya muku wasu daga ciki ne. Al'umma yanzu sai masu ganewa suna ganewa, waɗanda kuma aka zuba musu guba a kai, to kuma dai ba mu sani ba. Ka san mushkilan guba, idan guba ya shiga jikin mutum, me ake yi? Me ake yi? Ku gaya ma. Ana cirewa ne ko a sa maganin da zai kashe shi. Yawwa. To su mutum in kwakwalwansa ya zuba masa abin, ba zan ce da Ingilishi na kan wannan magana ce, ina ce mashi intellectual rubbish. In aka ɗebo su mushen kyankyaso da ɓera da ƙadangare da kwaɗi aka zuba a ƙwaƙwalwar mutum, aka ce masa ilimi ne. To in kana son ka ilmantar da shi, bayan an zuba masa wa'yansu tarkace an ce ilimi ne, ba yana nufin fi'ilan mushen abu, an nuna mashi, an sa mashi ruɓaɓɓun abubuwa, ma'ana ra'ayoyi wanda ke ƙarya a bayyance ne, an zuba mutum a ƙwaƙwalwansa ya yarda shi ne gaskiya. To yanzu shi a murguɗe yake ganin abu. In kana so ya fahimci abu, sai ka kwashe waɗannan jujin a ƙwaƙwalwan, ka maishe shi mene? Sifiri. Ka maishe shi bai san kuma, sannan ka ɗora mashi, ka fara ɗora mashi ilimi. Amma in baka kwashe wannan jujin ba, ko ka ɗora ilimi, shi fa wancan jujin yana nan tare da shi. Yasa ka ga wa'annan birkitattun mutanen, idonsu a birkice ne, ganinsu a birkice ne. Su har yanzu suna ganin wani abu ne daban. To amma kun ga, ina tsammanin masu hankali, masu hankali, in su wa'ancan an bi an zuba musu guba, sauran mutane da ba su da guban a kansu, wanda suke bin su a matsayin malamansu, su yanzu za su fara ganewa. Kun ga sun nuna mana ɓaro-ɓaro a ainihin makiya, sun nuna muku ina suke, kuma waɗanda kuke bi kuke ce musu shugabanninku ne, kun ga su kuma suna bin waɗannan ne. To wayannan kwana 40 sai sun nuna mana abubuwa da daman gaske, wanda yake na ƙarshe ƙarshen nan shine gab da kwana 40 nan shekaran jiya, sai suka zo suka ce to yanzu suka durƙusa suna roƙon a dakatar da yaƙin. Iran ta ce tana da sharuɗanta, za a iya dakatar da yaƙi amma da sharaɗi 10. Kowanne an karanta ne, shi Trump ya ce ya yarda. Kowanne an ce to kaza sai ce ya yarda, kaza sai ce ya yarda, duk ya yarda ne. Sannan suka ce to ana iya dakatar da yaƙi. Ka daina koma sai ce na kwana 14 ne. Wai tsagaita wuta aka yi. Kuma sannan ba wani sharaɗi ɗaya ya sani aka yi, shine za a buɗe wannan mashigin Hormuz. Shi kenan abin da ya sani. Daga baya ma suka ce wa'annan sharuɗa 10 da aka bayar, su sun ba da nasu 15 ne, wai yanzu za a tattauna ne akai. Kai ma suka ce ma sun watsar da wannan sharuɗan Iran 10 ɗin, sun jefar a kwandon shara. Tamaman yadda Muawiya ya yi da Imam Hassan alaihi salam. Duk abin da Imam Hassan gindaya, Muawiya ya ce ya yarda ne. Ya ce masa cikin abin da ya ce masa, ainihin wannan yarjejeniya da muka yi da kai akan dan a ƙyale ka da mulki ɗin. A kan shi ɗin in ka mutu, to mulkin zai dawo hannuna. Ya ce na yarda. In kuma na riga ka mutuwa, Wannan abin zai koma ga ɗan uwana Hussein. In ka mutu, ɗan uwana Hussein ne zai riƙe. Ya ce ya yarda. Ya ce za a kiyaye sallah da zakka da azumi da hajji. Ya ce ya yarda. Ba za a yi bita da kulli ga mabiya Amirul Mu'minin ba. Ya ce ya yarda. Ba za a daina zagin Amirul Mu'minin akan mambarori. Ya ce ya yarda. Duk sharuɗan nan duk ya ce ya yarda. Yana komawa Dimashq ya ce na mallake ku ne ba domin ku yi sallah ba, dama kuna yi, ba don kuma ku yi hajji ko ku yi azumi ba. Na mallake ku ne saboda ina da abu biyu, takobi da dinari. Ma'ana dukiyan ƙasa na hannuna kuma takobi na hannuna. Wanda ya bi zai sami dinarin shi, wanda kuma bai bi, takobi zai fille shi. Yarjejeniyar da muka yi da Hassan kuwa na take ƙarƙashin ƙafafuna. Haka ce. Ya ce ya take wannan yarjejeniya gaba ɗaya. To kun ga wannan shi ma wani abin da yake ya da yarjejeniyar an yi ne kamar a ɓoye. Duk ya ce ya yarda. Shi wannan Trump yana koma sai ya ce wa haka ba ne. Yanzu wai shi an yi an tsagaita wuta ne na kwana 14. Aka ce to sai kuma waɗannan tsinanin suka je suka kai hari kan Labanan. Sai suka ce to ai a cikin sharuɗan da muka yi cewa za a dakatar dukkanin hare-hare akan duk kowa da kowa, har da wannan ya haɗa har da Falastinu, amma bil suka ce Gaza da duk Fatul Garbiya, da kuma ba za a kai hari akan Lebanon ba da Syria da Iraq da Yaman, duk inda fasa'il muqawama da suke, duk ba za a kai masa hari ba. Suka ce sun yarda. Sai ya ce wai ba shi a ciki. Suka ce wasu ba shi a ciki. Su Prime Minister Pakistan, shi wanda shi ne ya shiga tsakani, ya ce lalle akwai, lalle an ce ba lalle akwai Lebanon da ma dukkan fasa'il muqawama an ce ba za a kai masa hari, lalle akwai shi kuma ya yarda ne. To kun ga irin dama mutumin nan wani mutum ne wanda ke ba za ka taɓa yarjejeniya ce ta ba, an taɓa yarjejeniya da mutanen suka yi honorin yarjejeniya, ana yi suke watsarwa. Kishe to yanzu kun ga ba a daɗe ba ma sun watsar. To yanzu an ce za a je ranar Juma'a nan, gobe kenan, a tattauna. To lallai mun san matsayin Iran da yana nan matsayin ta, kuma alhamdulillah wannan kwana 40 sun masu tsanani. Tsananin ne ya sa ma dole wannan ya je durƙusa. Su wa'ancan masu fafutuken sa kafa Isra'ila babba suna nan akan bakansu a rugurguza masu Iran kawai. Shi kuma wannan yana ganin yana hasara, an ya shiga wani irin wani hali wanda yake duk kowane ɗaukan kaskanci ne, ko dai ya ci gaba da yaƙi, kullum suna hasaran sun ce dala biliyan 1 alal aƙalla kullum, kuma suna tura jirage kullum ana kafowa, da wanda suka faɗa da wanda ba su faɗa ba. To kullum hasaran su daɗe yawa yake. Su kusa a ganin cewa to ci gaba da yaƙin yana nufin ƙarin hasara, kuma sa'an nan ci gaba da rufe mashigin Hormuz yana nufin tsadan mai, tsadan mai yana nufin tsadan rayuwa. To kuma shi da mutanen Amerika sun fara bore akan tsadan rayuwan ya ishe su da na Turai. To in aka ci gaba da yaƙin, ƙarin tsanani. To in aka fasa fa, saranda, an ɗauki ƙasƙanci. Wanne za a ɗauka? A ci uban wuya a ci gaba da talaucewa ko ya wargaje, ko kuwa a ɗauki ƙasƙanci? Sai Trump ya ce ya san dabarar da zai ɗauki ƙasƙanci a ɓoye, ya zo fili ya ce shi bai ɗauka ba, amma kowa ya san ya ɗauka, kowa ya san ya ɗauka. Nukan ga mutane masu cartoon masu na nuna gashi ya turmuza hancinsa a ƙasa, yana kissing ɗin takalmin Ayatollah. Ga su cartoon ana ta nuna, kowa ya riga san cewa ya karɓi gaskancin ne, kuma dole abin da za a yi yanzu. Alhamdulillah, duk da dai ɓarnar da suka yi su, amma ai sun haɗu da dakarun Allah. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta iya nuna musu cewa ashe tana da ƙarfin da za ta iya yaƙansu gaba ɗaya. Dubi ƙasashen da take yaƙa, kar ka ce mani Amerika, duk gaba ɗayan ƙasashen nan suke kanta. Wayannan da suke hayaniya cewa ana kai ma ƙasar Laraba hari, sun sani sarai ba Laraba ake kai ma hari ba. Wayannan abubuwan da su wayannan suka zuzzuba ne a cikin wannan ƙasa. Saboda haka dole ya shafe su tunda su suka ba su mafaka.
In ka ga ya shafe su ta inda suka masu mafaka ne, don sansanonin sun an ruguza sai su koma waɗansu hotaloli suna gudanar da aikinsu daga nan. In kuma aka harbi hotel ɗin, sai su ce su aka harba. Eh mana, inda ba don waɗannan sun fake a nan suna aikawa da abubuwa ba. Har yanzu ma ko da aka yi yarjejeniyar nan ma an yi harbi, an harbi waɗansu tsibirai na Iran, kuma an harba daga Kuwait ne. Kuma kun san cewa jirgin da ya harbi Ayatollah daga Imara ya tashi? Kun san harin da ya kashe yaran nan 'yan firamare nan daga Bahrain ne. Saboda haka wa'annan ƙasashen su ma ɓangare ne a ciki. Saboda a lokaci guda Iran ta fuskanci ƙasashe wajen guda 20 ita kaɗai, ciki har da wanda suke cewa guda biyu suna da nuclear power. Dole in su nuclear power ɗin suka ji tsoro, Ingila da Faransa. Har Faransa ta fito fili ta ce, Macron ya ce shi ba zai taɓa amfani da sararin samaniyansa a kai hari ba. Don haka ne ma har sign of goodwill, don nuna abin nan, akwai jirgin Faransa da ya zo ya wuce, kamar kwana 4 suka wuce, an bar shi ya wuce, don sun nuna cewa su ba su yarda da wannan kai harin. Sun ce kai harin, sun kira shi illegal, na bai halatta ba, sannan kuma su yarda da amfani da sararin samaniyansu aka yi hari ba. Ingila ma su ma sun faɗi wani abu mai kama da haka. Ala ayyalin ba sun faɗa wai saboda wai suna son Iran ba ne, saboda suna jin tsoron abin da su ma zai same su, saboda in ba mai ɗin su ma za su shiga jiki. To kun san wani abu da zan gaya muku, kila ba ku san shi ba, zan ce kun sani ba. 1979, lokacin da aka yi juyin musulunci na Iran, lokacin sai su Amerika suka ga cewa yanzu Iran, Najeriya ita ce ta kama musu da Iran, tana da mai ita ma. Sai dai kuma yanzu juyin musulunci ya kore su daga Iran, to bari su ga yaya Najeriya. Suka turo Andrew Young, ya zo Najeriya ya ziyarci waɗanda ake ce musu shugabannin musulmi. Ya je aka karrama shi, ya je fadan sarkin musulmi a Sokoto aka karrama shi, aka ce mashi wannan shine shugaban musulmi duk ƙasar nan. Gaggaisa da waɗansu manya-manyan sarakunan musulmi duk ƙasar nan, shugabannin musulmi duk ƙasar nan. Ya gaggaisa, sai ya koma ya ce, a Najeriya lafiya, musuluncin nata ba irin na Iran ba ne. Zai zama da haka za mu iya zuwa, za mu iya ɗiban mai lafiya lau. Saboda haka ainihin sai suka gayyaci Obasanjo lokacin ya je, suka ga Jimmy Carter kuma ya zo Najeriya, ya zo Lagos. Duk kila ba ku san wannan ba, duk ya auku. To kuma a lokacin sai suka ga cewa to man Najeriya, lokacin sai ya zama man Najeriya dai kawai shikenan. Sai aka koma aka bi Amerikanci, aka tsara komai, har constitution lokacin ma ba a rubuta, aka tsara constitution ma aka kwafe na Amerika, ba ko kunya, kalma bayan kalma. A can in za a tsayar da ɗan takarar shugaba ne, shi kuma ya tsayar, ya zaɓi wanda zai raka shi. In an zaɓe shi, automatically an zaɓi wannan. Ba inda ake wannan sai Amerika. Wai Najeriya ita ma ba haka ake. Sakarkaru. An ce muku Najeriya Amerika ce? Amerika garin ka zo na zo, ba ma ƙasa ba ce, kasuwa ce. Mu ko nan ƙasarmu ne ta gado. Za mu je abin da 'yan kasuwa suka ɗauka ma kansu. Su ba ruwansu ma da za su yi state ma, ruler suka ɗauka suka ja layi a kai tsaye kawai. Aka tsaga ko ina. Mu nan kai haka nan rigima za a yi. Amma wasu sun ce wai a haka nan a Najeriya, a sa ruler kawai a tsaga a yi state. Mu state ɗin ma ban ga amfanin su ba. Ina da iko duk zan ce a fasa state ɗin. A watsar. Shirme kawai. Duk an kwafo komai na Amerika, kuma mu ba Amerika ba. To shi kenan, da a ce ma ban da wannan kuma sai ya zama son suke tatsa. To wani abin da ya ba mu mamaki, kila kun ji sanarwa yau. Sun ce sun fara gargaɗin gwamnatin Najeriya. Trump ya ce tana nan fa tana ta karkashe Kiristoci. Saboda haka in ba zai zo ya maganinta. Saboda haka ma yanzu ya ce duk sun ce duk ma'aikatansu na embassy da suke Abuja su bar Abuja. Kuma an gargaɗi dai Amerika su daina zuwa Najeriya saboda akwai yiwuwan wani abu. To kun san abin da za su yi ko? Nan za su dawo su ɗibi mai.
Amma ba siya za su yi ba. Za su zo ne da sunan kare Kiristoci su yi lugudan wuta, kamar yadda wancan harin farko da suka yi Sokoto suka harba, inda babu Kirista sai dai wanda ya je cirani. Balantana a ce an hana shi haƙƙi. To kun ga yanzu abin da suke nufi, za su dawo nan su ɗibi mai, dama suna ɗiba kayansu ne. To yanzu kuma bai ishe su ba, za su zo su ɗiba gaba ɗaya ne. Amma da za ma su zo su ɗibi man kawai, da ma sai mu huta. A za su kashe mutane. Su inda suka je sai za su yi kisan kai ne su ɗibi arziki. Dama abin da ya kai su ko na Iran ma, shi wannan yana mafarkin cewa in suka gama da Iran zai zama duk man wannan yankin inda suke Gabas ta Tsakiya duk gaba ɗaya zai zama na Amerika. To wannan abin da yake muna batun 40 ɗin shahadan Sayyid Khamenei, muna faɗin abubuwan da ya tattona ne, ya dinga tonowa, ya dinga tonowa, ya dinga tonowa. Yanzu mutanen nan ba sun gano wani abu, su masu makiya ma sun gano wani abu. Da suka yi baraza, da suka yi abin da suka yi, sai suka ga abin da suka tsammata ba haka ba ne. Saboda ba su san so da suwa suke hulɗa ba, ba su san waɗannan mabiya Imam Hussein ba ne, waɗanda su shahada a wurinsu karama ce. Kamar faɗin Imam Zainul Abidin, "Almautu lana ada, wal karamatu inda Allah ash-shahada." Shahada kuma mutuwa dama al'ada ce, karama mu wajen Allah, in Allah zai karrama mu shine mana shahada. Wa karamatuna inda Allah shahada. To su mutane har shi kanshi, duk da Trump yana da taɓin ƙwaƙwalwa, amma sai da ya mamaki, ya ce zai harbi gadaje, sai mutane suka je suka tsatsaya gada. Shi wannan irin mutane ana harbin su suna fitowa. To tafarkin su yanzu ya tambatsa. Yanzu mutane sun ga ina ne suka ga addini. Na'am, na san mu nan 'yan kuci ku ba mu ne, amma mu ma ɗin ai an ɗan gwada an gani ko? Yawa, an gwada an gani. Sun san cewa mu ba za su yi mana barazana da mutuwa ba. To in suna harbin wanda ake harbin nan muke zuwa. Ai sun gani a aikace. Saboda mene makarantar Imam Hussein ke. Wannan makaranta ita za ta ceto al'umman nan. Sauran al'umma ya rage nasu, ba batun yanzu. Yanzu mutanen nan masu iface-ifacen bambance-bambance sun fara ganowa cewa ba wani bambanci. Amma na san waɗanda za zama musu guban ba za a yi ta fama da su, don su guban nan sai an fa kwashe, sai an kwashe. Amma mabiyansu fa ba su sha guban ba. Inda matsalar za ta, ma wasu da yawa kasuwa ce. Mutum ya kafa tebur ɗinsa, gaskiya teburin nan na masu wa'azin nan ko, wallahi teburin mai sai da naman miya ya fi shi daraja. Kaga in ya je, in ba ma shi yanka sa ba, in ya je karɓo ko tallau ya karɓo, ya zo ya aje, shar shar shar, kawo mana ma, shar shar shar, ya zuba maka, wallahi zai ci ribansa, ya je ya tantance ɗan kuɗinsa, ya cefanensa lafiya lau. Zuwa can uwar ta aiko a zuba mata naman miya a ci, a je ya ci lafiya lau. Wallahi teburin mai naman miya ya fi teburin wa'annan malaman. To yanzu su za su rasa kastamomi. Mai naman miya yana ne sai da naman miyan shi. Mai ci da wa'azi ko yanzu nan kastamomi za su watse. Za su bar shi don sun gan ba addini a nan. To kuma can inda ake kawo kuɗi, to matsala fa ya same su. Yanzu kaga Ustaz ana hamma ya sai mata huɗu, ya zo ya ce, "Ladi, da na ga baki sauran sosai." To ba kuɗin cefane. Yanzu zai zo zai fara sakan mata. Ka dawo makaranta kawai. Ai maka dama kai ba ustazu ba ne, ɗan kasuwa ne kawai. Ka dawo makaranta kawai kai karatu, ka koyi addini, don baka san addinin ba. Ka san wilaya, don baka san wilaya ba. Wilayan da kake nau'in shugabanninka, ka ga inda suka je. Zo ka koyi inda wilaya yake kawai, abin da ya maka. To duk da cewa Muna jaje, muna kuma bakin ciki. Gaskiya an mana barna, an kashe mana uba, jagora, shugaba wanda yake alami addini, wanda mu ba mu ga wanda ya alamta addinin kamar shi a wannan lokacin a aikace. Amma mun gode ma Allah da ya zama cewa jininsa ya koyar da darasi mai darussa masu yawa. Kuma mun gode ma Allah da ya sa Jamhuriyar Musulunci ta tsaya daram da kafafunta. Waɗansu in ɗauko wani zobe ko da shi ya bani, aka sa da rubutu a ciki, an sa "Nahanu samidun, nahanu samidun." To na so in sa wannan zoben shi, to gama ga zoben malama ne ce "Nahanu samidun", muna nan daram daram dam, ba ja ba. To wannan dakewan shine kun ga ainihin in ka tsaya tare da Allah, shikenan Allah ya tare da kai. Suna ta mamakin waya aka yi ne suka wayannan mutane suka iya tsayawa kyam da kafafunsu. Ka ce ai ma ku abin da suke muku ba ku sani ba. Wasu ashe sun da suna ta ne sun ɗauka wai za a rugurguza wayannan wuraren. Su ma ai wannan ma ya ce wa ya rusa, ai duk ya rusa in missile su kuma suna aikawa da missile. Wasu missile ɗin suke aikawa na da ne, har yanzu sababbin ba su fito ba. Suna jiran sai ran da za a yi gaba da gaba da ita American a can America din za su aika mata daga nan. Suna nan da wanda za su iya zuwa American kanta kai. Ana jiran lokaci ne yanzu a kakkaɓe hannuwansu a kusa-kusa. In na kusa-kusa ya ƙare, suka fara jebowa daga can, to sai a jefa musu. Wai shi yanci ya ce wai zai kawo zai da ya kaso wani lokacin da ya wata magana wai zai mai da su Stone Age, wai inda suka yi belonging, wai su Stone Age. Shi bai san Iran ba ne. Saka ci kai baka sai wasu ina jin wasu kai baka san Iran ba. To ai tushen civilization kenan. Hatta ku America da kuke tinkawo kun sami independence 1777, ko suka yi declare independence daga Birtaniya suka kafa America. To takardar da suka amfani da shi wajen Declaration of Independence din wata takarda ce da ake ce masa Cyrus Cylinder. Wani sarkin Iran ne ya rubuta ka'idodi na zaman tare da haƙoƙin kowa da kowa, har da haƙoƙin addini. Don a da can dauloli idan suka kama ƙasa sukan tilasta musu bin addini, sun ce a yanzu kowa yana da 'yancin addini da ya fahimta. Shi ya yanta ma Yahudawa da dacen suke Babylon, ya ce suna iya koma ƙasansu, da an kwaso su an bautar da su shekara 100. To wannan rubutun wanda ake ganin shine tsohon constitution da aka sani a duniya, Cyrus Cylinder. To da shi masu Declaration of Independence na America suka yi a 1775. Sai aka nuna shi, to ai kai ko kuma da ainihin civilization Iran ko kuka kafa daular ku. Kuma Iran su suka koyar da duniya philosophy, su suka koyar da su science, su suka koyar da, in ka dinga lissafin waɗanda ilimin haka yanzu bai da zancen da muke da yawan masu ilimi, har da masu da suke koyar a jami'o'in America Iraniyawa ne da Turai. Su ne za ka ce ma za ka zo aka kuma masu wai where they belong, wai a son wai ya dace da su. So ai su suka koyar da civilization. To da yi wawan sai ce wai zai he will end civilization, wai zai kawar da civilization. Kaji wawa, wai kuma dare ɗaya ne da kawar da civilization. Shekara civilization shekara 6,000 zai kawar a dare ɗaya. To Iran sun inda Iran suka burge, duk abin da ya shigo musu kama shi suke su maishe shi nasu. Mogol ma sun ci su da yaƙi, amma sai suka iraniyantar da Mogolawa. Mogolawa suka narke suka zama Iraniya. Ba wanda ya taɓa zuwa ya mallake su, ya kwashe su, ko ya bautar, ko ya ci, ba wannan bai faru. To su da addinin Musulunci ya zo, shi ma sai suka aka amshe shi hannu biyu, sai ya zama shine addinin ƙasa. To wannan ne ya ɓata ma wa'annan rai. Da wani abu ake daban ba Musulunci ba, da ba ruwansu. Yanzu kuma wannan shahadan Sayyid Qa'ani ya nuna a sarari cewa oho, ashe da a ce lokacin wancan sarkin ne sha da yake biye da ku, ai da shi kenan lafiya. Amma juyin musuluncin nan ne ya dame su.
Kuma abin da suke tsoro yanzu sun tambatsa shi. Kun suna jin tsoron kada abin ya tambatsa sauran duniya. To gashi ya tambatsa din. Waɗanda suke ƙiyayya sun dawo sun fasa. Da yawan mutane sun fara gane inda gaskiya take. Kuma buɗe ido yana ta buɗewa ne yanzu. Ido yana ta buɗewa ne, ana ta ganewa, ana ta ganewa, kuma an dinga ganewa kenan. Mun gode ma Allah Ta'ala da ya sa ainihin wannan jamhuriya, Allah Ta'ala ya sa ta zama wato ainihin ƙarfan ƙasa wanda ta iya dakewa ta kare wannan addini da wannan al'umma. Kuma yaƙin da take tana yi ne ba domin kanta ba wai a matsayin ƙasa, domin al'umma ne gaba ɗaya da ma 'yantattun mutane gaba ɗayansu, duk masu neman adala da 'yanci, to ta koya musu yanzu. Kuma nakan ce kar ka ɗauka wai za ka iya kwafa kai irin nasu. Abin da ya kamata ka tare da su ne, ba kai naka daban ba. An fahimta ai? In kai naka daban yanzu a zo a kila a zo a murƙushe ka, amma in kana tare da su, in an taɓa ka, su aka taɓa su. Yawa, ka gani kenan. Yawa. Kaga yanzu an san cewa in aka taɓa wasu, kaga ba yanzu ba suna cewa wai ai bai shiga, bai shafi Lebanon ba. Suka ce ai duk ɗaya ne, wanda ka taɓa Hezbollah ai ka taɓa Iran. Saboda haka yanzu ko ku daina taɓa Lebanon ko kuma tsagaita wutan bai tsagaitu ba. Yanzu ba sun koma sun doɗe wannan mashigin Hormuz ɗin. Dama mashigin Hormuz bai kamata sama ya zama international water ba, Iran ne. Su mu tsallaken shi wannan. Kun san cewa da Oman da Bahrain, kun san Iran ne? Duk Iran ne. Yaushe aka yi Bahrain? Shekara 55 da suka wuce aka yi Bahrain ta zama ƙasan kanta. Da Iran ne, Iran ce. A 71 ta zama ƙasa. Oman ma wasu wasu su ma Iran ne. Duk karanta tarihi ka gani. Saboda haka wannan ruwan ya kamata ya zama kawai Iran ta ce ma kayanta ne, ta ma ce ɗin daga yanzu kawai. Eh mana, yanzu wannan shiga mashigin Hormuz kawai a ce shikenan na Iran ne, an gama. In za ka wuce ka biya tara. Ko Amerika ce za ta zauta ta biya ta wuce. Na tabbatar da cewa da Amerika ko Isra'ila suna da iko da irin wannan mashigan, wallahi tara su sa. To banda wannan ma har Babul Mandab na Red Sea, shi ma insha Allah na Yaman ne. Shi ma an aka doɗe, in za ka wuce ba damuwa, kawo toll gate. In ka biya toll ka wuce. Yawwa, kun dogara da arzikin mutane amma kuna ƙin su. Sun daɗe suna tatsan dukiyar nan a banza, sun sa wa'yansu, mai zan ce musu ne, ga su nan je kana yi ka kawai su, wai su ne shugabanni. Shi sarkin Bahrain ɗin nan daga wani wuri suka Ingilishi suka kai shi, suka ce wai sarkin Bahrain, ba ma mutumin Bahrain ba ne. Wai suka ce shi ne sarki, an zo da shi ne daga wata ƙasa. Amma ya gudu ya koma ƙasansu, ɗan Saudi Arabia ne, ya gudu ya koma. Kuma ya kira ba zai iya koma ƙauyensu ba, an ce ya ɓoye maka ne. To shi kenan. Ƙasan Bahrain ƙasa ce da mafi yawansu mutanen Shi'a ne, kashi 80 bisa ɗari. Na sanar ba mutane wani kisa na yadda Bahrain suka koma Shi'a ko? Ana tsammanin a wani munasaba ne, ba zan kawo wannan kisan ba, na wani labarin wani Sheikh Isa Ar-Rumani. To sai ya zama sai suka kawo wannan Wahabi suka ɗora, aka koma Wahabiyanci ke iko. To da suka ga cewa ya aka yi, to yanzu tun da Shi'a suka fi a ƙasan, ya za su yi su? To yanzu su mai da Wahabiya suka fi, sai aka ce duk wani Wahabi, ba zan ci mashi Sunni ba, Wahabi, duk wani Wahabi a Bangladesh ko Pakistan, in yana son ya zama ɗan ƙasan Bahrain, za a ba shi 'yan ƙasanci ya zo. Sai suna ta mai da su 'yan ƙasa. Abin da suke nufi yanzu za su mai da su Wahabiya su fi yawa. To yanzu abin da ya faru ya faru. Yanzu duk wani ɗan Bangladesh yanzu in bai je bakin ruwa ya gudu ba, yana nan yana hanya. Bari ma duk sun arce. Dama ka zo an baka 'yan ƙasanci, kana ɗan samun ɗan abubuwa, to yanzu ana dukan ƙasa. Ya ka gani, ba sai ka koma garinku ba? A to dama kai ba ɗan ƙasa ba ne. Shi ma sarkin da aka ɗauko, kaga shi ma ya gudu ya koma garinsu ai. To ka gani, yanzu za a bar ma mutanen Bahrain ƙasarsu. Kuma tabbas suna tare da Iran.
Yanzu insha Allah za a samu wata sabuwar jamhuriyar musulunci ta Bahrain ba da jimawa ba. Ha kuma koda wa'yansu mutane ba su juye sun zama jamhuriyar musulunci irin Iran ba, yanzu shugabanninsu dole mutane za su san cewa shugabanninsu dole su zama masu biyayya gare su ne, ba ga yammacin duniya ba. Wannan kuma ainihin za mu iya cewa, kamar yadda mama ake faɗi cewa ainihin muna nan akan alkawari. Muna ce mashi Sayyid Ƙa'id, ka ba da jininka domin mu, kuma jininka bai tafi kawai ba. 40 ɗin nan ya nuna mana irin abin da jininka yi, mun san kuma shekaru masu zuwa ma za su nuna. Saboda haka muna nan akan abin da ka ba da ranka akai. Mu kuma ba za mu damu tun da har kamar kai ma ka ba da ranka, to ballantana mu. Mu ma a shirye muke mu bi tafarkinka, ba ja baya. Muna nan a tafarkinka har daram, har sai wannan addinin ya mallaki duniya baki ɗaya. Har muna fata Allah Ta'ala ya gaggauta bayyanan Ƙa'im. Allah kaɗai san lokacin bayyanansa, amma muna ganin alamomi ne suke nuna. To zan faɗi cewa ainihin zaɓen magajin Sayyid Ƙa'id a matsayin shi Sayyid Mujtaba, shi ma wani abu ne da ya turmuza hancin maƙiya. A tun zama hancin, domin sai aka nuna musu to yanzu sabon jagora ba kawai magajin wancan ba ne, a'a, jini da tsokan wancan. Kai shi ne ma. To ya kai ya kenan? Kun kashe Khamenei, Khamenei ya dawo. To me kuka yi kenan? Ku gaya mini, an kashe Khamenei? Bai kasu ba. Dama shahidi baya kasuwa. To sai aka gwada musu ma ƙarkon abin ma jini da tsokan wanda ya wuce shine yanzu. Saboda haka shi ɗin. Saboda haka yanzu abin da kuke gudu shi kuka samu, abin da kuka tsammata jama'a za su fito su ce ba su son wannan abu, kun ga ashe jama'a suna tare da wannan. Kun ga kuma ku kuna tsammanin kawar da jagora shine farkon abin, kun kawar shi kenan, an kun ga ashe ma in kun kawar ma kun dasa ne. Ba kawar kuka yi ba, kun dasa jagora ne daram, kuma jagoranci bai canza ba, yana nan yadda yake, yana nan yadda Imam Khomeini ya kafa shi, har yanzu shi ɗin ne, ba bambanci, illa iyaka ya daɗa kafuwa daram dam. To za mu ba da lokaci saboda mutane samu su je su alwala kafin sallah, insha Allah azim. Ba zan tsawaita muku ba. Za mu yi a gurguje da yake ya zo mana da daren Juma'a, mukan so mu wani abu kamar daren Juma'a ba, in ba kamar irin dararen Ashura ba. Ba mu son zama saboda ayyukan daren Juma'a, amma da yadda haka a gurguje bayan magarba da isha za mu ɗan addu'o'i sannan mu tashi insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد